Ta kai Etisalat fa, in ka je ƙasashen duniya duk sun yi, amma da suka zo Najeriya suka suna suna cin, suna samun, ba su samun riba, hita suka yi. Kai ta kai MTN, Airtel duk a asara suka yi. Sannan duk abubuwan da suke amfani da shi ƙasa waje ake shigo da shi. Dalan nan da abin da suke samun ta 400, yanzu dala sai ka sama 1,600, an lunka sau nawa? Sau huɗu. Diesel shekara 10 da ta wuce bai wuce sai lita ba naira 200, yanzu sai ka sayi shi naira 1000, an lunka sau nawa? Sau biyar. To idan kamfanin nan ba a yi masu ƙarin da ya dace ba, ina tabbatar ma za a koma gidan jiya, domin za su janye kuɗinsu. Kuma za ka gani yanzu idan ka je banki kana son kuɗi, sai ka ji mai POS ya ce ma ba sabis. Sabis ɗin nan ba banki ke ba da shi ba, su waɗannan masu sadarwa suke ba da shi. To yau in ka buga waya sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ka kasa magana da wanda, sai ranka ya ɓaci. Wallahi da za su tsaye da sabis na sati ɗaya, sai ka ji mutane ihun da za su yi, sai sun ce kuma ma a ce an hana su abinci da a hana su magana da 'yan uwansu. So mutanen nan kuɗaɗen da suke zubawa ba 'yan kaɗan ba ne ba. Kuma mutanen da suka ɗauka aiki yanzu, baka da wata ma'aikata da ta ɗauki mutanen da hanyar sadarwa ta ɗauka. Kai ya kamata ka gane cewa yanzu duk wata fannin arziki da muke tafiyar da shi, in ba hanyar sadarwa tsaya zai cak. To ni ƙari ma 50 da aka masu cikin 100, gani nike gwamnati ta rince ne da ta ƙyale su haka, amma su ƙarin da aka yi masu na wajen sadarwarsu ya hi dubu, ya hi sau huɗu.
Ai batun maganan data ma ana magana ya kai ƙarin 200.
To abin da nake so mutane su gane, ai gaskiya gaskiya ce. Mutanenmu suna zuwa Makka. Ka tambayi duk alhajin da ya je Makka, da data ka zai Saudi Arabia da ka sai data Najeriya, ina hiyar Najeriya? Kai ko Nijar nan ka je, data su ta mu tsada. Duk Afirka nan in ka je, a gaya mana ƙasar da take da data da arha Najeriya. Me yasa kamfanin sadarwa suka haƙura? Sun haƙura ne saboda muna da ɗimbin jama'a. Ana maganan miliyan 200, kuma akwai waya ta sadarwa sama da miliyan 100. To in ka ga yawanta, ko da ba a ɗan samu ɗan kaɗan ne, sai su haƙura da shi, amma ba da riba.